For all and serious disease.
Da kuma cututtuka masu amfani da kuma marasa amfani.
As well as modern illnesses.
Da kuma sababbin cututtuka da suke shigowa cikin wannan ƙasa tamu.
The water treatments have been found successfully by a Japanese.
Wannan yadda za mu kare waɗannan cututtuka an same su ne daga Japanese, wato scientific.
As a 100% cure for the following disease.
Waɗannan cututtuka su ma ana kare su da mutum da sussukan cututtukan kamar haka.
Body ache,
Ciwon kai,
body ache,
ciwon jiki,
heart system,
ciwon zuciya,
fast heartbeat,
yanayin bugun zuciya da sauri,
excess fitness,
sa'anan excess fitness, wato faɗi da yake zuwa ta hanyoyi da dama,
vomiting,
har ma amai da gudawa,
diarrhea,
da wata cuta wato zawayi, ana kiran shi diarrhea,
and all eye disease,
da kuma wasu sauran cututtuka na idanduna,
cancer,
wata shegiyar cuta da ake kira kansa kenan,
ear,
cutar kunne,
nose,
cutar hanci,
anthrax disease.
Da kuma wato shegiyar wannan cutar ta kada gwarzo, wato cutar makogwaro.
Method of treatment.
Hanyoyin da za mu iya kare waɗannan cututtuka kuwa shine,
As you wake up in the morning,
yana da amfani da mun tashi da sassafe,
before brushing your teeth,
kada ka ci komai sai kafin ka goge bakinka.
Drink 4 times 160 ml glasses of water.
Domin mun san cewa duk wani kofi ɗaya na ruwa yana ɗauke da 160 ml glasses of water. So yana da kyau da mun tashi da safe kafin mu ci abinci, yana da kyau mu sha kofi 4 na ruwa.
Brush and clean the mouth, but do not eat or drink.
Ka goge bakinka, kada ka ci ko ka sha.
For 45 minutes.
Sai bayan minti 45.
After 45 minutes,
Bayan wannan minti 45 kuwa,
you may eat and drink as normal.
Za ka iya ci, za ka iya kuma sha, babu matsala.
After 15 minutes
Bayan wannan minti 15 kuma,
of breakfast,
wato abincin rana, breakfast kenan, abincin rana, Haka shi ma a turance muna kiran shi abincin rana.
lunch, and dinner. Do not eat or drink anything for 2 hours.
Kada mu ci bayan wannan abincin safe da muka ci, wato ƙarfe 10, sai mun ƙara yin wato 2 hours kafin mu ci, wato sai wajen ƙarfe 12.
Those who are old or sick
Waɗanda suka tsufa ko kuma ba su da lafiya
and are unable to drink four glasses of water
waɗanda ba za su iya shan ruwa wato four glasses, wato kofi 4 na ruwa a wannan safiyar ba,
may commence by taking a little water.
Za su iya shan ruwa wato kofi 4 a wannan awowi na 24, wato rana ɗaya.
The above method of treatment will cure disease
Waɗannan abubuwan da muka faɗe su, za mu kasance masu lafiya a kodayaushe.
of the sick and others can enjoy a healthy life.
Kowa da kowa kuma zai kasance cikin lafiya.
But remember,
Sai mu kasance da tunawa da cewa
the philosophy of life hinge
wata shekiyar magana da scientific suke faɗa cewa
on the fact that whatever anything you want to do,
wato duk abin da ka kasance za ka yi,
do it, do not put it off for tomorrow.
Kada ka kasance za ka ce wai sai gobe za ka yi.
You will not be found alive.
Domin gobe ba za ka kasance wanda kake cikin rayayye ba.
So when you have done your best,
Lokacin da ka iya bakin ƙoƙarinka, Ka je ka huta.
go and sleep. God will do the rest for you.
Ubangiji Allah zai mana sauran. So, wannan kuma wani karatun jarida ne wanda muka shirya domin abubuwan da yake tafiya a cikin gari namu. Salam 'yan uwana maza da mata, Arewa 24 ke tafiyar da yaɗa labarai.
Yara da manya. Da ɗumi-ɗuminsa.
A satin da ya wuce, ran 24 ga wajen jiya, kimanin rayuka 400 ne suka rasa rayukansu a cikin garin Buntulu a bisa ga wani yaƙi da ya faru tsakaninsu da mazaunan garin.
Agwagwa ita dai ta gode wa Allah inda guda biyar ne kacal suka rasa rayukansu ta dalilin warinsu a cikin fanteka.
Kai jama'a, to wai dama wa zai cikin agwagwa?
A jiya ne na je kotu, an yi rigima tsakanin kusa da katako. Ta wajen da katako ya kawo korafi akan kusa ya cewa ita kusan an buge ta takan shigo da ƙarfi, in ta shigo kuma fasa masa baki take yi.
To jama'a, cikin Ina mai baku shawara da a daina cin naman guzuma domin tana kawo ciwon ciki, zawayi, kai har ma da mura.
To shinkafa ma ta ce ita ma ba za a bar ta baya ba, domin 'yan kasuwa cikin garin nan, wato 'yan dakeji, suna mola ta sosai, wajen miliyan 138 ne suka rayukansu ta wajen wani direba da wani shagen lodi, inda ya samu ya ɗirka wasu biyu na a ciki yadda ba damar ya iska a ciki.
Jiya ne da misalin 12 da dare na taso daga gidan kallo, sai na ji surutu a saman ɗakina. Ina leƙa kuwa sai na ga wai jirgin sama ne mai ya ƙare suke turi. Da zarar na tambaye su sai suka ce wai gidan biki suka taho, wato gidan bikin nan, gagarumin bikin nan da ake shirya shi a gidan Dango, wato bikin dagaci. Saura kuma jama'a ku ce ƙarya nake.
Kai jama'a, yau dai waɗanda suka yi ɗan wake a wajensu, shi fa ya ce ba za a ci da romo ba, sai dai a ci da man gyaɗa, domin an ci da romo ya ce zai ci ne.
To jama'a, jiya ne mun yi mitin ɗinmu na 'yan majalista da Baba Buhari, inda wai taki fa zai sauko, siminti ma zai sauko. Sa'an nan kuma wannan sako ne ya fito daga wajen 'yan majalisar da ke cikin garin nan, wato mu. Sa'an nan kuma waɗanda suke cikin garin mu gidan Dango za su ga cewa ba su yi baya garin nan daga misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 4. Na yi tafiya zuwa Abuja gatan kowa.
Prince Idris, Dangani,
Lydia, Hadiza da dai sauransu.
Fatan alheri.
Samari da 'yan mata,
Abu ya hankula da mun kare mutuncin Bunturu.
Wato wanda ya samu mata
ya samu kayan daɗi.
Kai, tafai ne jama'a, kunun 10.
Suga 1,500.
Wato wannan sako ya fito ne daga Arewa 24 social media.
Zangon FM Za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka: 07085634254.
Ga Turawa kuma za su iya tuntuɓar mu akan 07085634254. Bin salam. Kai jama'a, gobe fa, gobe yanzu ai kai mutumi na mun je wannan gidan bikin bacala nan ba.
Nawa kenan?
Kai jama'a, in na faɗa maka abin da ya faru nan, Allah ce he da na shirya da 'yan mata sama da 10.
Ni kuma yana fi ka lobewa, ni na hira da 'yan mata guda 15.
Eh mutumi na, akwai bura uba fa a bikin nan gidan Dango nan, akwai bura uba. Manya wannan haɗin fa, yara kuma a taskale.
Allah ya kawo ku.